Subscribe. Sannan ka danna alaman ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. Kamar yadda muka yi muku alkawari a baya cewar za mu fara ajinmu na HTML. To, Allah ya nufa, wato yau za mu fara class ɗinmu na HTML, amma zai kasance gabatarwa ne, sakamakon kafin ka fara irin wannan harka ta programming kana da buƙatar wato gabatarwa. Kasancewar ba zai yiwu mu shiga aiki kai tsaye ba. To, wannan bidiyo na gabatarwa ne, wato yanda za ka san basic kafin a fara aikin. Ba sai mun kasance sai mun fara kuma ya zo mun rubuta abu baka san ma menene tag ba, kuma kaga mun yi mun ce wannan tag ne. Saboda haka zai zama akwai confusion, kuma za a samu ƙarancin saurin ganewa. Wannan bidiyo mun yi shi ne domin mu gabatar da mu yi introduction tukunna, menene ma tag din, ya HTML din yake, ya HTML tag yake, ya ake formatting ɗinsu, ya headline yake, ya breaking yake, HR ma'ana horizontal line. To, duk a cikin wannan bidiyo insha Allah za ku ga wato duk yadda wato ake amfani da su, kasancewar kowane tag akwai amfaninsa. Idan ka ɗau BR ka je ka sa shi a wajen HR, za ka ga ba zai yi maka aiki ba. Idan ka ɗau HR ka sa shi a wajen BR, ba zai maka aiki ba. Idan ka ɗau H1 ka je ka sa ta a wajen H3, za ka ga bata baka abin da kake so ba. So wannan shine yasa muka fara yin bidiyo na introduction domin mu gabatar wato a san basic daga abubuwan da ya kamata mu fara. Kafin nan a bidiyo na gaba insha Allah za mu saki, za mu wato zo mu fara practical akan yadda ake creating website. Fatan mu idan yanzu ka fara zuwa wannan channel, ka yi subscribing channel din, domin na tabbata za ta amfane ka, ko da kai ɗalibi ne ko da ba ɗalibi ba ne. Kasancewar wannan abu ne wanda za ka koya, wanda za ka dogara da kanka, ba sai ka dogara da wani ba, kuma har ka samu ma in ka jajirce, wato kama wuce mu ma inda muka abubuwan da muka iya. Saboda wannan kamar ɗorawa ne akan hanya, za mu ɗora ka akan hanya ne. Saboda haka kai kuma insha Allah za ka daga nan tunaninka zai ƙara buɗewa yadda za ka iya yin wasu abubuwan. Saboda mu ma ba komai muka sani ba, ɗan abin da muka sani ne wato za mu gabatar da shi domin ɗora ka akan hanya ka wato har ka kai ga matakin da wato insha Allah zai ba da mamaki. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara bidiyo na introduction. Fatan mu dai kai subscribing wannan channel, domin hakan zai ba mu ƙwarin gwiwa, kuma hakan zai sa ba za ka rasa duk wata bidiyo da muka ɗora ba. Duk sanda muka ɗora za ka same ta wato a daidai lokacin insha Allah. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. To, menene tag? Tag wato wasu abin da za a ce keyword ne wanda suke a cikin shafinka na yanar gizo, wanda idan duk wanda ya yi browsing shi ba ganin su zai yi ba. Kenan kai da kai wannan ka ƙirƙiri wannan shafin, kai ne kaɗai kake iya ganin su. Saboda haka yanzu da mutum zai yi browsing ba zai ga menene tag ba, bare ma ya san menene wannan. To, yaya tag yake? Akwai yawancin tag suna zuwa ne a matsayin guda biyu kenan, da na buɗewa da kuma na rufewa. Ana yin tag na HTML ne da abin da ake kira angle bracket. Angle bracket shine kamar ga less than da kuma greater than an haɗa su a guri ɗaya, shi ne kenan open tag. To, yaya close tag yake? Abu ne mai sauƙi. HTML is very very simple language to understand. Shi closing tag shi kuma is similar to open tag, wato kusan irin ɗaya da open tag, sai dai shi kaɗai ana saka forward slash ne kafin a saka wannan keyword ɗin da aka sa a baya. Kenan misali mu ƙaddara a paragraph muke so mu sa. Wannan shine ake nufi da ka gaya wa wato shafin yanar gizonka Wannan rubutun da za ka yi a tsakiyar wannan tag ɗin, kana so ya zama paragraph ne. Saboda haka duk content ko kuma duk rubutun da kai a ciki, ko kuma koma me ka saka a cikin tsakanin wannan open tag ɗin da kuma closing tag ɗin kenan, zai zama ya zama a cikin wato paragraph ne, yadda normal paragraph yake a rubutunka da kake da biro ko kuma typing da kake a kwamfuta. To idan ka sa P a cikin open tag, inda za ka sa ta a cikin closing tag shi kuma za ka sa ta ne bayan ka sa wato forward slash ɗinka, kafin ka sa wato alamar greater than ɗinka na cikin abin da ake kira angle bracket ɗinka da kake kulle tag. To za ka sa ne in between. Kar ka saka forward slash bayan ka sa wato keyword ɗin kenan. Kafin ka sa komi ko keyword, sai ka sa forward slash, sannan za ka sa me abin da ka saka a nan farko. So saboda haka za mu yi a misalance yadda ake amfani da tag na kowane iri. Ba P ce kaɗai keyword ba. P tana nufin paragraph, akwai B tana nufin bold, akwai BR. Za mu zo maganan BR wadda take nufin breaking. Idan muna tahowa za mu yi bayani a kanta. Ita breaking ba ita kuma breaking kana so kenan a yi ma sabon layi ne. Kana cikin rubutu sai kake so yanzu wannan rubutun a karya shi a dawo da shi sabon layi, ko da bai cika ba, ko da layinka bai cika ba, kana son a dawo da shi sabon layi, sai ka yi breaking. Kamar yadda in kana typing a kwamfuta za ka sa enter, in kana cikin tafiya zai canja ma sabon layi. To shi kuma wannan da BR ake amfani, shine zai ma breaking. Ita kuma BR, ita da buɗe wata da rufe wata duk a tare suke tafiya, kamar na HR ne. HR shi kuma yana nufin horizontal line, shi ma da buɗewa da rufewa duk a lokaci ɗaya ake yin su. Idan za mu zo mu yi aiki duk a kansu, mu nuna yadda ake amfani da su. Bayan wayannan akwai B. Idan ka sa yadda ka sa, idan ka sa B wato a cikin wannan tag ɗin, ka kuma sa ta nan, to duk abin da ka rubuta a nan, duk text da ka rubuta a wannan tsakiya zai zama bold. Akwai I. I tana nufin italic a HTML. Idan ka saka I ɗinka a cikin open tag, ka zo inda kake so italic text ɗinka ya ƙare, wato italic wanda za ka ga rubutu a kwakwance a kwakwance ɗin nan wani mai kyau. To idan ka saka I a cikin wajen nan, wannan open tag ɗin, ka zo ka sa a closing tag, duk rubutun da ka zuba a tsakaninsu zai zama italic. Ko ka sa I a matsayin italic, ko kuma ka saka EM a matsayin wato embedded kenan. Idan ka sa EM da I duka tana supporting. Idan ka ga dama ka sa I a inda kake so content ɗinka ko in ce text ɗinka ya zama italic. Idan ka so kuma ka saka EM a cikin tag ɗinka, wato ka saka EM tag a matsayin italic, kowanne zai yi supporting. Sai kuma H. H tana nufin heading. Duk sanda mutum zai yi rubutu musamman a kwamfutarsa, za ka ga akwai inda ake so rubutun ya fi kowanne girma, headline ɗin kenan. Akwai inda ake so headline na biyu ba a so ya kai na farko girma. Akwai inda za ka ga ba a so headline na uku ya kai headline na biyu girma. Shi ne aka samu wato H. H ɗin da aka samu ita ce H1 to H6, kuma kowannensu yana da daidai girmansa. Kenan H1 ta fi H2 girma. Idan ka sa H1 tag Ka yi rubutu a tsakiya a tsakaninta, sannan ka kulle, ka zo ka sa H2, ka kwafi rubutun nan da same thing ko kuma wanda kake so ka ƙara yi, ka zo kulle. Idan ka je browser ka, ka yi running program ɗinka, za ka ga cewa H1 ya fi H2 girma. Haka zalika H3 in ka sa ta, za ka ga ita ma bata kai H2 girma ba, H4 bata kai H3 girma ba, har zuwa H6, yar auta kenan. To saboda haka ko a ina akwai irin rubutun da, wato heading ɗin da ya dace da abin da kake so ka yi. Saboda haka misali idan za ka shiga website da dama, za ka ga heading ne aka yi, wato headline, amma na ƙasan shi bai kai shi girma ba. To wannan shi ne bambancin da za ka gani tsakanin H1 da H2, tsakanin H2 da H3. Ita H1 kenan ta idan ka sa H1 ya ta text ɗinka sai ya fi kowanne girma. Idan ka sa H2 zai biye ma H1 a girma. Haka zalika in ka sa H3 har zuwa H6. Ita H ɗin tana nufin kenan heading, idan kana so ka yi headline. Wannan shine H. To yanzu nan ba da daɗewa ba za mu zo mu kuma a bidiyon mu na gaba za mu fara wannan aiki a practical. To me muke buƙata domin mu fara? Tunda muna so mu koya ne, abinda ya kamata mu yi farko, kowace kwamfuta duk kuma Windows 7 ne da kai, 10 ne, XP ne da kai, kowane irin Windows ne da kai, za ka samu Notepad a cikinsa. To da Notepad zami baya da buƙatar sai ka je kayo downloading wani abu, wani editor wadda za ta baka wahala. Abin da yasa za mu yi da Notepad, muna so mu yi abin ne practical, yanda idan ka iya da Notepad, duk a inda ka tsinci kanka kana da basic knowledge akan abin. Saboda haka ba zai baka wahala ba wajen editing ma dukkan wani page da ka samu ko kai downloading, ba zai baka wahala ba, saboda ka san yadda ake har hada tag din su ba da wannan abin da kake so ka editing. Idan ko muka fara da wata editor wadda kawai rubutu za ka yi furfur furfur ka yi ka tafi, saboda haka duk sanda aka baka code na HTML aka ce kai editing, babu abin da za ka iya masa. Wannan shine hikimar da yasa za mu fara yi da Notepad. To bayan Notepad, ka kasance kana da browser akan kwamfutar ka. Browsers ga sunan kala-kala, ko ma wace iri ce. Kai idan ma baka da browser akan kwamfutar ka ko baka installing ba, recommended gaskiya kai installing kuma ka samu latest version, wato sabuwar browser, ba wadda ta tsufa sosai ba. Idan ma baka samu ba, ai Windows, kowane Windows operating system kake shi, akwai browser a kan shi yana zuwa shi, wato za ka ganta wata Internet Explorer, wata Edge, masu Windows 8 to above kenan, za ka ganta an ɗan yi mata wata alamar E akan task bar ɗinka. To ko da ita za ka fara yi kuma aikinka zai yi yadda ake so. Sai dai idan mun zo kan CSS, muna da buƙatar upgraded browser wadda za ka yi amfani da ita, wadda take ita ce latest ta zamani, wadda za ta ɗau CSS, za ta karɓe shi ba tare da wani wahala ba. A bidiyon mu na gaba za mu fito mu fara practical domin mu yi wa'annan abubuwa a aikace. Kasancewar wannan sharar fage ne da ɗan wasu bayani a taƙaice. Wasu bayanan idan mun zo mun fara, insha Allahu za a fuskanci dukkan bayanan da ba a gane a yanzu ba. Fatanmu ka yi subscribing wannan channel ɗin idan ba ka taɓa subscribing ba, idan yanzu ka zo kenan, domin hakan ne zai ba da damar cewar Dukkan bidiyo da muka saka ba zai wuce ka ba. A nan ƙasa in ka duba za ka ga kalmar subscribe, sai ka taɓa ta, sannan za ka ga alaman ƙararrawa, ka taɓa ta ita ma. Hakan zai ba da damar cewar kenan duk sanda muka ɗora bidiyo za ka ga wato alert a kan lokaci cewa mun fa ɗora sabon bidiyo, ka shiga ka kalla. Wannan channel ɗin insha Allah za ta amfane ka har kai ma ka amfani kanka kuma ka amfanar da wasu. Mun gode, mun gode. A saurare mu a bidiyo na gaba.